بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, manzuma ta al'imam Ibn Ashir rahimahullah. A zamanmu na bakwai yau za mu tashi inda malam yake cewa da mu kitabu tahara. In ba manta ba, zamanmu na baya mun tsaya ƙarshen ainihin wato muqaddimatun min al-usuli mu'inatun fi furu'iha ala al-wusul. Yau za mu tashi a kitabu tahara. Al-imam rahimahullah ke cewa da mu kitabu tahara, wannan littafi ne wanda zai karantar da mu kaifiyar yadda ake ainihin wato tsarki, shine ainihin wato ɗahara. Malai ce faslun. To a cikin kitabun yanzu ga fasali wanda yake mustaƙilli ne, zai karantar da mu akan ainihin wato ita ɗahara. Saboda shi daman kitabi ko kuma babi yana ainihin wato kawo abubuwa ne daban-daban, ba wai abu ɗaya kawai yake ka ba a ciki. Zai iya ɗauko masail ainihin wato daban-daban, kaman daga ɗaya, biyu, uku, abin da ya yi gaba. Amma shi fasali, duk inda ka ji an ce fasali, to ana nufin wata mas'ala ce wadda take mai zaman kanta, kuma ake so a yi mata halilinta a iya wannan fasalin. Da haka sai ga malamai in suka yi babi ko kuma kitabi sai ce fasali na kaza, fasali na kaza, saboda a rarrabe maka wannan maganar ga abin da ta ɗauka, ita ma wacce ga da ta ɗauka, kuma wannan ga ma'anarta ake iyakance maka. Domin hatta malaman ainihin wato a malaman lugha ko malaman nahawu, abin da suke faɗa kenan, wato zance yana da haddi kenan, haddin nan nasa shine ya kamata kenan a riƙa rarrabewa ga inda aka kwana, ga inda kuma a tashi. To a taƙaice malam rahimahullah sai ce da mufassilun: wa tahsulu at-taharatu bima min at-taghyir bi shay'in salima idha taghayyara bi najsin turiha aw tahirin li'adatin qad has wato qadimi qad saluha, illa idha lazamahu fil ghalib كمغرة فمطلق كالذائب. الإمام يتي دمو وتحصل الطهارة tsarki. Na'am. Mala ya ce wata hasulu taharatu, tsarki yana tabbata ne ko kuma yana samuwa ne, amma bima, wato ma'ana bima inda ruwa kenan, amma ruwan wani iri? Sai ka yi fa'i, ka koma can ƙarshen sutura, shine fa'ilin, sai ka ce bima inda ruwa wanda yake salima, wanda yake kubutacce, ma'ana ruwan ya kuɓuta, ya kuɓuta mina tagayiri, daga cancanzawa, bi shay'in, da komai, ma'ana bai canza ba da ɗayan wa'innan sifofi guda uku da malaman fiqh suke magana a kai, shine ta'amuhu aw rihuhu aw launu. To da haka babu da ka kalle shi ma babu wani kalar shi da za ka ta canza ta yadda yake a yadda aka saba ganin sa. Haka nan ka sa a baki babu wani ɗanɗano. Haka nan kuma wato a babu ma wani wari da ya tunkaro ka za ka gaji. To da haka idan ruwa, wato idan ɗahara aka yi ta amma sai kasance da ruwan da yake da saɓanin wannan, to bai ta yi ba. Da haka dole ruwan ya zamanto salima, ya kuɓuta mina tagayi, daga cancanzawa ɓangaren ɗanɗano ne ko launi ko wari, bishe in ga koma menene kawai. So da haka sai malam ya ce idan ta gayyara bi najisin, idan ruwan da za ka yi tsarki da shi ya riga ya canza, amma canzawa da ya bi najisin, da najasa ne, najasa ta riga ta faɗa cikin ruwan, kamar wani kashi ko wani abu dai haka. Malam sai ya ce to wannan ruwan in ka ga wani abu ya faɗa na najasa, ƙore ha, ma'ana sai ka yasar da ita najasar idan bata zamanto ta ɓata gurin ba kenan gabaki ɗaya ruwan, sai ka iya yasar da ita.
Iya inda take kuma ka yi amfani da sauran ruwan. Kenan in najasa bata zama ba kamar ruwa ne zagonyayye wanda kuma ya riga ya shiga ciki kuma ya rinjayi shi mai tsarkin, kamar fitsari. To in kamar kashi ne ƙudul sai ya faɗa, to sai kai matsa ka ɗauki. Ko wani abu wanda yake na najasa amma ba wanda yake narkakke ba, to wannan ɗori ha sai a yi maza a ɗauke ita inda najasa ta taɓa kenan. Ko kuma kamar mai ne ko wani abu sai ɓera ko wani abu ya faɗa kamar yadda ake faɗa. To haka sai ka yashe iya inda kake ganin ta tsaya najasar, sauran kuma sai ka amfani da shi. Mala ya ce, au ɗahirin, ko kuma a'a ba najasa ba ce ta faɗa a cikin ruwa, abu ne wanda yake ɗahiri mai tsarki, li'adatin, amma ga al'ada, kamar mai ma'ana kamar abinci, tuwo ne ko gayan fura ne ko wani ɗan wake ne ko wani ƙosai ne. Kaga abu ne wanda yake ba za ka ci ba ruwan ya najasa, a sai dai ka ce abu ne wanda yake mai tsarki ya faɗa, ga al'ada ana cin shi, ta wannan shi a wato shi ma wannan zai iya hana tsarki, amma ba zai iya hana a yi amfani da ruwan ba mutsalakan. Eh, kenan ruwan za a yi amfani da shi ga al'ada. In ka ga dama sai ka sha, tunda ba najasa ba ce. Najasa ce in ta shiga cikin ruwa, wato in ma ka yi tsarki ko ka yi alwala an hana ka, hallo in ma ka sha duka an hana ka. Ita najasa dukanta ba alkhairi ba ce, da haka Allah ya hana mu amfani da ita. To da haka mala ya ce au tahirin, ko wani abu ne mai tsarki ya faɗa, li'adatin, ga al'ada, qad saluha, to duka an ga gyaran haka, ko kuma wanda yake abu ne wanda yake mai tsarki a taƙaice. Na'am. A mala ya ci gaba da mana bayani, ya ce au tahirin, ko kuma abu ne mai tsarki ya faɗa, ɗan wake ko ƙosai ko gayan hura ko wani abu da haka, li'adatin, ga al'ada, to shi dai wannan ruwan qad saluha, ma'ana ya kyautata, zaka iya shan shi. Kaga saɓanin wancan mai najasar kenan. To shine ma'anar malam yasa kaidin saluha, dan karkace a ai ga gayan tuwo ko fura ko na mai tsarki ya faɗa ruwa amma an hana yin amfani da shi. Sai malam ya ma kaidi ya ce a'a, qad saluha, ya kyautata, zaka iya aiki da shi ka sha, amma banda alwala ko tsarki, banda ibada. To da haka ya takaita ne shi wannan kawai ga ibada, a ga sha kai ga amfani da shi, saboda abin da ya faɗa kin dama ana amfani da shi na ci ne ko na sha ne. Allahu akbar. Malai sai ce to illa idza lazamahu fil ghalibi, kenan ruwan zai iya zawa da wata kalar daban. Misali idan gurin nan naku guri ne wanda yake normal, baya da wani baki-baki ko wani zai, kaga ruwan zai fito rai da shi garai. To wani gurin kuma idan kunan naku haka ke zawa ruwan, to wani guri kuma zai iya zawa saɓanin haka nan. Eh, wani guri zai iya zawa saɓanin haka nan. To da haka sai ma da ke so ya kayyade maka dan karkace a ai ruwa duka ruwa ne, in dai bai zo ba gare kin wani ba zai tsarki ba. Himala ya ce a'a, illa idza lazamahu fil galibi, sai dai idan abin da ya lazimce shi garin jaye shine ya canza mishi gurin. Shine himala ya kama misali ce kamar guratin, kaman jedana. Ai ka san jedana, idan ruwa ya jima ko bokaci ne misali, ka zuba ruwa a cikin bokaci ko kuma a cikin kasko, irin mutanen mu na da bayan Allah, kai ko a ina ne ma, ko a ƙasa ne ma, kai nake ga maka, ko a tafki ne ma, in dai ya jima a aji a wannan gurin ko a tano ne, ba sai gaba can ƙasa ya yi jedana ba, yana haka ba. Shine kamar guratin ya yi jedana, kamar jedana ta kama ruwan daga can ƙasa. To da haka wannan jedanar ta ƙasa, tsan wannan jedana kenan da ta kama ruwan, wannan ba ta hana ruwan nan game da tsarki, muddin ba wani abu ne ya zo ya faɗa, in dai a ciki ne abin ya aihu a cikin ruwan. Kaga ita jedana ai ta aihu ne a cikin ruwan saboda tsawon zama ko, amma ba wai asalin ruwan ba ne aka zo aka zuba wani abu ya canza shi. To da haka shine ma nace illa idza lazama, sai dai idan ruwan ya lazumta ne, ma'ana ya jima ne a aje fil galibi garin jaye, saboda yawan zaman nan da yayi ruwan, to sai jedana nan ta lazumci ruwan, ruwan sai ya zama to yayi jedana can ƙasa sai ya tsanwa. To kaga ita jedana ai ga al'ada, imma a cikin bokaci take, imma a ƙasa take, ko tafki ne ko kuma ɗan kwadaddabe ne haka, da za ka zo ka ɗauki ruwan ɗan a hankali baya canza shi, ba ta jirkita ruwan, za ka ɗauke shi a garekin shi.
To da kamar ya ce wannan ya ka iya ɗaukar kai amfaninka, saboda jedana ce ta aifu ne saboda tsaman, wato tsawon zaman da ruwan ya yi a cikin wannan abun ko a wannan gurin, sai Allah ya sa ƙasan ya yi jedana ya yi tsawon wannan. To da wannan ba ta canza ruwa daga kalar shi ta tsarki, za ka yi ɗauka amfani da shi. Ma da ce to in dai wannan ne ta haifu fa mutlaqun, da ka wannan ruwa ne mutlaqi, za ka ɗauka ka yi sallah, duk abin da ya kamata na addini da na ibada sai ka yi. Ma da ce kazza'ibi, hukuncin shi ɗaya yake kaman hukuncin shi ɗaya yake da ainihin wato ruwa wanda yake wato ya zagonyi, ma'ana wanda ya, me ake cewa da Hausa, kamar dai a ce a ruwa haka dai wanda yake misali aka kawo maka ruwan kankara, idan aka kawo ruwa kankara kankara haka a cikin leda ne ko ne, idan ya zagonye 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 aka jima kankara ba ta yi ba kuma ruwan ya koma ruwa, to wannan ruwan kaga shi ma ai bai canza daga kalar shi ba, saboda ya yi kankara kuma kankara ta saffe ya koma ruwa ya zagonye, to kaga wannan ba zai canza shi daga ainihin wato asalin ruwan shi ba. Da haka wannan zagonye wanda ya sai a ɗauka amfani da shi. Da haka shine ma da ya ce kazza'ibi, misali ne ya kawo kamar ruwan da yake sandararre saboda sanyi ya yi kankarar ruwan, da kuma bayan ya saki sai ka tsarki da shi, ka yi alwala, ka yi komai da komai da shi. Shi ne ake cewa kazza'ibi. Ruwan da da ya yi kankara amma kuma sai na riƙe sai koma ruwan shi. To da haka wannan yin kankarar da ya yi da kuma zagonyewa da ya ba ta canza shi daga asalin kamarsa, za ka ɗauka kai amfani da shi. To yanwa alhamdulillah, a nan ya kamata mu dakata tun da fasali ya ƙare. Bisa ga al'ada malamai namu na addinin musulunci suna nuna mana cewa idan an zo fasali koya yake kenan ba a tsallakewa, a nemi albarka game da abin da aka samu, ko da sutura ɗaya ce ko da harafi ɗaya ne. Kai ko da sutura ɗaya ce ta rage maka zo fasali lokacin da ka kammala ta kaka ce bari tsallaka wani, bisa ainihin wato ladabi ga malamai suka koya kenan, sai ka gode wa Allah ka tsaya nan, sai Allah ya ƙara maka fahimta da kuma abin nan. So da haka kada magadan fasalin ya zamanto ɗan ƙarami, duka sutura uku ne mu tsallake, maganar malamai kenan, sai mu tsaya iya nan ke insha Allah ta'ala. Sai mai fatan Allah subhanahu wataala waɗannan haruffan da ainihin wato muka karanta, abin da Allah ya ganar da mu daga ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma ba mu gane ba Allah ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon aiki da abin da yake ƙarƙashinsa. Domin wannan koyarwa ce ta Annabi alaihi salatu wassalam tsantsa, malam yake jumlace mana ita a jumlace. Domin su waɗannan malamai ne waɗanda suke sun taci sun karanci hadisan. Yanzu kai sai ka sha, yanzu wani in wani ne misali ga wanda ya rena wani littafin, sai ka je ka sha wahala kai ta bincika Bukhari, ka ɗauko Abu Dauda, ka ɗauko Tirmidhi, ka ɗauko wani ne, ka yi ta buga kafin ka samu wannan mas'alar da ba malai ka mana ita satsara uku wannan. Wallahi sai ka kusan sati kana bahasi kafin ka kawo ina hadisan ka haɗa sa guri ɗaya. To amma wa'annan bayan Allah inda Allah ya hore musu hadisin sun riga sun maida mai da kasan irin na yara, yadda kasan uwa da ɗanta ne suka maida mu. Da haka tsakaninmu da wani addu'a, tsakaninmu da malaman nan sai addu'a da fatan alkhairi. Ya uwa take da ɗanta al'umma, ya uwa take da ‘ya'yanta yan uwa, yaro tun lokacin bai iya tauna abinci ba, kila kai bakin shi babu haƙori, haƙori ɗaya biyu ne ba da mai tauna abinci. Ya suke iyayenmu, ya suke mana saboda tausayi da soyayya, sai ga sun mulmusa mana tuwon. Ba haka ba ake yi, su juya da hannunsu, su murza, su murza, su murza, su juya, su lausasa shi dai har ya kuma yi laushi, in na so su mana a baki mu ci. To fa wa'annan malaman na musulunci haka ne fa suka yi mana. Hadisin suka je suka kwama na Bukhari, na wane ne, duk wa'annan manya-manyan littafan, al-Mustadraku ala Sahihaini ne, wani littafi ne na hadisi da kake da shi, zuwa suka kwama, suka kwama, kuma sai suka tato mana alkhairin madarar. Don kusan a ciki ma su Bukhari ne su Musulmi akwai hadisai wanda suke ba na gaskiya ba ne, ba su inganta ba, musulunci bai da su ba, akwai a cikin su ya saba wa ka'ida ta addini. To wa'annan malaman namu sai suka rere wa'annan wanda ba su da kyau kin gaba ɗaya, sai suka tato mana wanda suke ingantattun. Dan a nan zaka iya gani, mai sauraro ko mai karantawa, zaka iya ganin malam mai dan Ashiru ko malam mai Qawaidi ko malam mai Akhdari, ba haka nan ba ne, zaka ya kawo wata mas'ala ta saba wani hadisi da ka gani kai a ciki. Ba ana samun haka ba? Sai ga dan Izaya ne kowa sai ga to wannan ai ga hadisi ya saba wannan mas'alar. Sun san wannan hadisin, da suka gano hadisin yana da illa ne sai suka kawar da shi, ba wai ban san shi ba ne, sun san shi.
Sun karance shi, sun ga iya da illa ne, bai dace a ɗora al'umma a kansa ba. Kasancewarsa bai dace a bar al'umma annaba kansa ba, shi yasa suka kawar da shi, suka tato mana nagarin, suka tato mana madarar, suka zuba mana ita. Da haka da mu da wa'annan malamai sai addu'a da fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi bisa hidima da suka yi wa addinin musulunci, suka rene mu, ko kuma suka tattalin mu, suka ainihin wato a shagwaba mu. Fatan mu kuma Allah ya amfana da mu wajen aiki da abin da suka karantar da mu. Dukkan mu Allah subhanahu wataala ya saka ya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum.